Dan karɓi naira miliyan 2 a matsayin diyya ko kuma sulhu ko wani abu wanda ya shafi ɗana, ran ɗana, wallahi garan haƙura da naira miliyan 2 duk da bani da ita. Duk wani shugaba da ya sani cewar shi shugaba ne, akwai hakkin jama'a a kansa. Ina roƙonsa da ya ji tsoron Allah, ya yi min taimako, iya yin taimako domin a ƙwatar wa jinin ɗana hakkinsa.
Aiki yake musu suka kashe min ɗana, don Allah a taimaka mini, a taimaka mini.
Sunana Shu'aibu Bala Adamu, an fi sani na da Ɗan Baballe. Ni ne mahaifin yaron nan Yusuf da wani soja ya daka ya rasu last year kenan, ko in ce shekarar da ta wuce. Abin da yake tafe da ni, na zo ne akan wani ƙorafi nawa da aka neme ni da zaman sulhu a hukumar sojoji ta Kano, inda abin a nan ya faru. So ba mun sun neme mu da sulhu wajen kusan wata 5 zuwa 6. Mun je mun zauna tare da su a wannan tsawon wata 5 ɗin ko 6, ba su kira mu ba, sai ana sallah ya rage saura kwana 3 ne ko 4 a suka kirawo mu. Suka kira mu, suka zo, muka zo. A baya can daman neman sulhun suka yi, muka ce to tunda haka ne ma mun ba su sulhu. Eh, mun ba su sulhu. Suka ce to su kuma za su je su iya ƙoƙarin su. To a ƙarshe dai kiran da suka yi mana shine da muka zo muka zauna da su, sai suka ɗaɗɗauko wani abu wanda bai taka kara ya karya ba suka ba mu a matsayin wai mu rage raɗaɗi. Saboda haka ni kuma na ce ba na buƙata, a lauya ya ce baya buƙata, sorry, lauya ya ce baya buƙata, sai dai mu haɗu da su a kotu.
Nawa suka ba ku?
Naira miliyan 2 ne.
A matsayin me?
To sun ce da yau mu rage raɗaɗi.
To sulhun da kuka yi da su, a matsayin me kuka cimma matsaya?
In matsaya a matsayin da muka cimma a tsakanin mu da su shine su musulmai ne, mu musulmai ne. Sun kira mu ne a matsayin su na musulmai, cewa darajar musulunci yasa suka kirawo mu. Saboda haka wannan abun zai iya faruwa a kansu, zai iya faruwa a kaina, zai iya faruwa a kan wani wani na ko wani wani misali. Suka ce a matsayin mu na musulmi mu duba mu gani akwai abubuwa da suka faru da manzo sallallahu alaihi wasallam, aka kawo mana hadisai dai da komai, muka karɓa, eh, mun yarda. To ai ko mu ma in ya kasance muka ce diyya za a ba mu misali, to ba mu yi laifi ba, tunda diyan nan addinin mu ne ya zo da ita.
To yarjejeniya kuka yi akan cewa za su ba da diyya ko kuma za su ba ku wani abu ku rage raɗaɗi?
Mu muka ma sauƙaƙa musu, ba su suka sun nemi me za a yi a matsayinsu na musulmi. Hanyar da suka biyo mana, suka zo mana, suka kira mu, muka zo, suka tattauna da mu a matsayin sun kira manzo da hadisan da sauransu sallallahu alaihi wasallama, ya samu kuma muka ce mun yadda za a yi sulhu, kuma sulhun ma mun ɗauka mun ba su. A maimakon haka su iya ƙoƙarin da suka ce mana sun yi kenan a matsayinsu na musulmi, su kwamandojin da suke nan kenan Kano suka ce sun iya ƙoƙarin su domin gwamnati ta yi wani abu, to ga abin da I mean sorry, hukumar sojoji ta yi wani abu, to ga abin da hukumar sojoji ta bayar a ba mu. Suna ta ja, suna ta ja, suna ta ja, suka ƙara neman sulhu, muka ce mun ba su. Shine a ƙarshe suka gaya mana cewa ai naira miliyan 2 aka bayar a ba mu. Da ni kuma na kira Abba gefe na gaya masa, na ce ni ba zan karɓi naira miliyan 2 ba, dan da in karɓi naira miliyan 2 gara in haƙura da ita gaba ɗaya. Ba ni da shi, ni talaka ne, ba ni da naira 200 ma a yanzu haka zancen na kyau, amma dan karɓi naira miliyan 2 a matsayin diyya ko kuma sulhu ko wani abu da ya shafi ɗana, ran ɗana, wallahi garan haƙura da naira miliyan 2 duk da bani da ita. Don wallahi azim ina kyautata maka zaton iya rasitan da suke a hannu kaɗai, iya rasitan da suke a hannu na abubuwan da aka kakkashe, Allah shine shaida, ni ba sa maguri na, sakamakon zai iya yiwuwa ni in salwantar da su, sai na bar su a hannun shi kawun yaron, saboda kusan su ne suka reni yaron har ya taso ya saba da su, sakamakon ni ba na magani ina Saudiya. Saboda haka magana ta gaskiya, in na ce ga abin ma da aka kashe na yi ƙarya wallahi, saboda ban sani ba. Amma kawun yaron yana da risitai, banda fa abin da muka kashe na transport, banda mutum ɗaya ko biyu da za mu ɗauka mu tafi da shi nan mu je nan da shi a ɗauki statement nashi. Saboda haka magana ta gaskiya mun kashe kuɗi for over da abin da suka ɗauka suka ba, in dai magana ta gaskiya.
To yanzu me kuke buƙata?
Ni yanzu a ɓangare na buƙata ta shine bai huce in yi kira da ga shugabanninmu ba, tun daga kan farkon mataki na kansila abin da ya tafi har ɗan majalisunmu na jiha da na ƙasa da kowa da kowa, duk wani shugaba da ya sani cewar shi shugaba ne akwai hakkin jama'a a kansa, to ina ƙalubalantarsa akan wannan lamari. Ina roƙonsa da ya ji tsoron Allah, ya yi min taimako, iyayen taimako domin a ƙwatar wa jinin ɗana hakkinsa.